Muna zaune muna fira, kawai muka je wurga wani abu kamar jirgi da to abubuwan da ya biyo mana shu ga duhu, babu haske gaskiya, saboda bai biyo da haske ba. Rudanin ciyawa suna kokon cewa jirgi ne, wasu kuma na cewa ban ne. Mun da da dumumuwa haka kala kala. To da yake Allah ya taimake muna da jami'an tsaron soja da ke cikin garin, kusan ma in ce su riga kowa isa wajen. To ko da muka isa suna kiliyarin din wurin, gaskiya suna yin sun iya bakin ƙoƙarin su na ganin har sun hana mutane kusantar wurin, kasancewa ba a san ne yake faruwa ba. Sunana Abubakar Umar daga wani yanki na Jago da ke ƙaramin hukumar Tambuwal a cikin jihar Sokoto.
To a jiya cikin dare wani lamari an ce ya faru a nan yankin naku na Jabu, kamar menene ya faru a can?
Lallai jiya misalin ƙarfe 10:30 na dare muna zaune muna fira, kawai muka je wurga wani abu kamar jirgi da to abubuwan da ya biyo mana shu ga duhu, babu haske gaskiya, saboda bai biyo da haske ba. Sai muka kama contemplating to menene wanga ya biyo mana kuma sama yanzu, babu zato babu tsammani kawai. To muna nan muna cikin wanga ilimin, kawai sai muka ga faduwarsa. Bayan mun ji faduwarsa, kawai sai muka ga wuta ta tashi. To da wannan lokacin na ganin abu ya taho babu zato babu tsammani, ko mu saba ganin irin haka nan ba. Kawai sai mutane aka yi tururuwa, maza da mata, yare da manya, aka yi tururuwa zuwa tankara inda wutar take domin a ga menene yake faruwa. So mun tafi cikin rudanin ciyawa suna kokon cewa jirgi ne, wasu kuma na cewa ban ne. Mun da da dumumuwa haka kala kala. To da yake Allah ya taimake muna da jami'an tsaron soja da ke cikin garin, kusan ma in ce su riga kowa isa wajen. To ko da muka isa suna kiliyarin din wurin, gaskiya suna yin sun iya bakin ƙoƙarin su na ganin har sun hana mutane kusantar wurin, kasancewa ba a san menene yake faruwa ba. To sai bayan dai abubuwa sun dan lafa abin da muka gani, sai kawai muka fara cantar karfuna ka haka da waya da dan wuta, wasu na cewa barna, wasu na cewa na kiyata, abubuwa dai haka kala kala.
To shi abin da ya faɗo ya faɗi a wani wuri ne, a gida ne ko kuma a gahili kawai ya faɗi?
A gaskiya lokacin da ya faɗi bai faɗi a cikin gari ba, ya faɗi a bayan gari haka, inda ya faɗi kuma cikin ikon Allah babu wani gida ma kusa ga wurin wanda za a iya cewa zai iya shafuwa abin. Ya dai faɗa cikin ciyawa haka kuma sai wuta ta kama.
To baya ga shi wannan lamarin da ya faru, kun ji faruwar wasu abubuwa a nan wuraren dazuka da kuma ƙauyukan da ke kusa gare ku?
Gaskiya ba mu ji komai ba, ba mu ji da faruwar komai ba. Babu asara rayuwa gaskiya, ko rauni ma babu wanda samu. Kusan in ce ma ko inda ya faɗi babu ko da matan mutum kusa ga wurin, balle a yi tunanin abin nan shafuwa ce.
Na'am, to bayanai da ke fitowa na cewa wato hukumomin tsaron Amurka ne haɗin gwiwa na Najeriya suka kaddamar da wannan harin a kan 'yan ta'adda. Kamar wani hali yankin yake na matsalar tsaro, yankin naku wani hali yake ciki?
Gaskiya yankin mu bai da matsalar kuma muna nan cikin kwanciyar hankali, ko muna zanne cikin amintaka da juna, babu wata hayaniya, babu wani alamun matsalar tsaro gaskiya.
Wannan matsala ta 'yan bindiga kuna fuskantar ta a yankin ko kuma yaya?
Gaskiya a halin da ake ciki yanzu ba mu fuskantar ta, muna zanne cikin lafiya, ba mu ko da wani alamu nasu gaskiya. Da saɓanin can dai inda an ka cikin shekarun da aka fito, ƙauyukan mu sun yi fama da su gaskiya, amma dai yanzu gaskiya babu wata matsala.
Kamar wata nawa ko shekara nawa da kuka yi fama da matsalar 'yan bindiga?
Za a iya kai kila misalin wata 5 zuwa 6 lokacin cikin damana, gaskiya mutanen ƙauyukan mu waɗanda ke makwabtaka da mu sun ɗan fuskanci wannan barazana.
'Yan bindigar da ke nan yankin ku za a iya cewa Lakurawa ne ko kuma masu sata shanu?
A masu sata shanu ne suka yi zama lokacin gaskiya sun cikin damana.
To ko wannan harin kun ji labarin cewa ya isa a can inda mutane suke ko kuma ya?
A'a, gaskiya nan inda ya faɗi bakin nan ya tsaya ƙara ba gaba.
Yanzu To wani hali al'ummar yankin suke cike zuwa yanzu?
To gaskiya da bakin lokacin da abin da ya faru zuwa yanzu muna kwana cikin firgici da tashi hankali, kasancewa abin da ba mu saba gani ba kuma ba mu yi tsammanin sa ba, ya so muna ba zato ba tsammani. Gaskiya mutane sun kwana cikin firgici da tashin hankali.
To yanzu da safe mutane sun tafi zuwa al'amuransu ko kuma yaya?
To gaskiya mafi yawancin mutane sun tafi zuwa al'amuransu gaskiya.
Kun samu wasu bayanai daga hukumomin tsaro akan shi abin da ya faɗo a nan garin naku?
To kawo yanzu dai gaskiya ni dai nan inda nake ban samu wani bayani ba in ba wanda take gani ana yaɗawa a social media ba. Amma dai nan gaskiya a zahirance ban samu wani bayani ba, kasancewa ban koma wajen ba gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.